A ba wani ɓangare dama ya kawo cikakkiyar kariya ga kansa, sannan kuma kariyar da ya kawo a ce ba wanda yake da damar ya tattauna a kai, wanda wannan kuma shi ne nake ganin ya fita daga tsari, saboda da zarar ya kare kansa to ya gama kare kansa. Yanzu misali a hadisin da ya bayani cewa ai ga waɗanda suka tabbatar da shi, ai gaba ɗaya bai tabbata ba. In muka duba ga usulul hadis, hatta yadda misali Ibn Nasiruddin ya kawo shi, yana kawo taba abu fulano, taba abu fulano, ko da yake a wannan a yawa yakan faɗi cewa ga wata illa, amma dai abin sani ne wajen malaman hadisi ba a cewa taba abu fulano sai in ya zamo shi kansa wannan magana ce wadda za a iya saurarawa. Misali in warra'u ko matrukul hadis ya kawo mutaba'a, wannan gaba ɗaya malaman hadisi ba sa cewa taba abu fulano, ba sa cewa taba abu fulano. Babban illa fa ga addini a yau shine mutum ya zama yana da fahimta guda ɗaya, ya ce kuma dole ita ce kawai fahimta, duk fahimta da ba ita ba ƙarya ce. Wannan shine babban abin da yake kawo abin. Amma inda za a yadda kana da fahimtar ka, wannan ma yana da tasa, amma kowa ya kawo hujja ko kowa ya riƙe hujjojinsa ga jama'arsa ba tare da ya faɗa ba, to za a zauna lafiya. Amma bayan da za a yi a ce wani ya kawo magana a ce kuma duk wata magana ta saba da ita lallai ƙarya ce, ilimi ya tabbatar da haka, kuma a zo waje a ce ai za a tattauna wannan, a shi kaɗai ne yake da damar ya faɗi haka, saura ba su da damar su faɗi haka. Ina ganin ba a yi wa ilimi adalci ba. Yanzu yadda yake faɗi cewa ai ga malamai da yawa, mutum biyu ne kawai. Na kawo misali hadisin za ƙara fa an situ, ga gaggan malamai, Yahya ibn Ma'in mai matsayin sa hadisi, Abu Hatim Razi mai matsayin sa hadisi, Abu Dawud mai matsayin sa hadisi, Daraqutni mai matsayin sa, su huɗu ne. Aka samu mutum biyu kaɗai suka ce hadisin nan tabbatacce ne, bayan waɗannan sun ce ba tabbatacce ba ne, kuma ya zamo malaman hadisi sun saurari maganar. Shi yasa maganar fa ba ta zaɓe ba ce a ce majority carries vote. Ana magana ce ta ilimi yadda shi kansa ya faɗa, a dawo don Allah a binciki ilimi. Ni dai shine mulahaza ta akan wannan zamana.